Lokacin za ka ɗan ƙara sa gindinka kaɗan a kan nata, kar ka ci ta, kar ka sake ka ci ta, saboda idan ka ci ta a lokacin fargaba za ta rinƙa faɗo maka. Ko ba ma wannan ba, ko musulunci ma ai bai ce ran da aka kai maka mace kai despising ɗinta ba, saboda za ta ji gaba ɗaya ma ba ma daɗi. Kuma abin da ake so a ji daɗi a lokacin, to ji za ta yi babu daɗi, saboda ka san budurwa ba taɓa yi ta yi ba. Inda ma ta taɓa yi da sauƙi bazawara, to budurwa kaga ba taɓa yi ta yi ba, kuma ana ba ta wannan fargaba a zuciyarta. To idan ka sa wannan ɗan kan gindin naka a nata haka, kana ɗan sawa kaɗan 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 kaɗan, a wannan lokacin ma kar da ka shige ta sosai, kana yin releasing. Kai, ashe ɗazu ma ba ciki sosai na shiga ba, sai yanzu na ji na shiga ciki, la ilaha illallah. Kai, inna lillahi, gaskiya ba mai raba ni da ke sai Allah, kaza da kaza. Kana shirin kamar dai za ka shiƙe haka dai. To sai ka batta haka ka ƙyale ta. To idan ka batta haka ka ƙyale ta, sai ka nuna mata ma wani abu ma kaɗan kuma dawowa ko wani abun kawai dai sai ka ce to ki kwanta ki bacci ki huta. To idan ta kwanta za ta yi bacci zai ɗauke ta. To ba fa bacci ne zai ɗauke ta ba, tunanin wannan abun take, ta ce dama abin da mutane suke faɗa ba gaskiya ba ne ba, kaza da kaza, ashe ba ma cin naka ma ake yi ba ma, ba ma wani wahala, abin sauƙi ma gare sa. To sai ka ƙyale ta. Idan ka ƙyale ta can kuka ɗan yi bacci gabanin asuba, asuba ta ɗan yi, to a wannan lokacin za ta yi sha'awarka. Za ta ce to wannan in ma ya shiga sosai ya zan ji kenan, wani irin daɗi zan ji. To a lokacin ne idan ka dawo za ka yi amfani da ita. To sai ka yi mata abin da ya fi na da. Ka dinga shafa ta, ka shafe ko'ina, ka tsotse ko'ina, ka kama gindinta ka sha sosai. To a lokacin da kake shan gindin nan nata, ƙofar gindinta za ta buɗe. To tana buɗewa ji take kawai a duniya babu abin da take so ta ji ka ci ta. To kar ka ci, kar ka ci ta. Lokacin za ta ji sha'awa duk duniya babu ya kai, sha'awarka tana ratsa ta. To a wannan lokacin ne za ka ci ta, za ka shige ta sosai, ka ci ta yanda ya kamata. Kuma idan ka tashi ba wai ci ne dai da za a yi ba iya ƙarfi, saboda ka san maza idan za a yi aure ana zuwa a sha magani, a sha wancan, a sha wannan. To don Allah ina ba ku shawara 'yan uwana, a rage shan maganin nan, saboda yana yi wa mata illa. Kai ba za ka san illar da yake yi ba, ita mace ita ta san illar da yake samunta. Don Allah ku rage shan magani. Ƙarfin power ka ma sai ya fi maka aiki akan wannan shan maganin. Maganin nan yana kashe gaban namiji. Don Allah 'yan uwa maza ku daina. Ku dinga barin ƙarfin jikinku kuna amfani da mata. Su ma sai sun fi jin daɗin ku. Kuma akwai lokacin da za ku yi ɗan dana sanin shan wannan maganin, saboda zai dinga jan jijiyoyin gindin namiji. Jan su zai dinga yi har lokacin da idan ba su sha, idan ka tashi sex in baka sha maganin nan ba, to fa ba za ka iya yi ba. Amma in ba ka sha a ko da yaushe kana yi iya ƙarfinka ne, gaban namiji ƙara miƙewa yake, yana ƙara ƙwari da ƙarfi. Amma magani kashe gaban namiji yake. Don Allah 'yan uwa maza mu daina, mu dinga amfani da matanmu da iya ƙarfin da Allah ya ba mu, iya daidai gwargwado. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.